A ƙarshe, akwai wata baiwar Allah shekara 19 ko 20 da suka wuce a ƙasar Saudiya, a Jidda, da aka ta mutu, da ta mutu, ko a ce ta rasu, ko wasu suna bambanta tsakanin mutuwa da abin. To, almuhim, ta rasu. Da ta rasu, tun da aka zo mata wanka, Balarabiya ce, amma masu wankan gawan suka dinga gani every one minute to 2 minutes, wallahi kalanta canzawa yake, kalanta canzawa yake, kalanta canzawa yake. Masu wankan daga baya suke ba da labari, wallahi ba su rufe ta a kafani ba sai da fuskar ta gaba ɗaya ta zama baka. Aka zo aka sanya ta, aka yi mata sallah, aka sanya ta a kabari. To, kamar yadda muka sani, bisa sunna, waɗanda suka fi zama makusantar mutum su ne suke shiga cikin kabarinsa, kamar yadda Aliyu radiyallahu anhu ya shiga kabarin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To, wajen ƙoƙarin kwance, mun san an sa mutum a kabari, ai za a kwance likafani. To, accidentally haka da ya ana kwancewa, an kwance da an ɗaure da ƙarfi. To, ka san abu an ɗaure shi da ƙarfi ana ja. To, da aka ɗaure ana kwancewa ana ja, kawai ashe ta saman bai kullu ba sosai, sai fuskar matar, mahaifiyar shi kenan, ta bayyana. Cikin gaggawa da wani kuka na zuci, saurayin nan ya fito. Aka ga yayi haka ya bar mutane, yana kuka, yana kuka. Aka sa aka je aka ruƙo shi, aka dai rufe, aka abin. Su sauran mutane ba su ga abin da ya gani. Sai malamin da yake ba da labari, ni da kunne na ji yana faɗa. Bayan wani lokaci ya zaunar da saurayin, ya natsar da shi, ya abin nan, ya ce, "Me yasa kake wannan kukan?" Ya ce, "Malam, ka yi haƙuri, ba zan iya faɗa maka." Sai can bayan watanni 2 ko 3, Allah ya sa suka haɗu da shi. Sai ke cewa, "Wallahi malam, da na shiga kabarin nan ba mahaifiyata na gani ba." Ya ce fuskarta ta koma kamar gawayi, ba mahaifiyata na gani ba. Sai malamin da yake ba da labari ya ce, "Ni kuma ina roƙonka don Allah ka faɗa min meye mahaifiyarka ta kasance ba ta yi, ko saɓon Allah da take yi." Ya ce, "Innaha kanat la tusalli, akramaka Allah, wallahi ba ta sallah." To, ko daga nan aka tsaya, ke kin san me zai faru a gaba. Wai kun san me sallah kuwa? Sallah, sallah to ita ce gishirin zaman duniya wallahi. Ka rasa komai amma sallar ka ta miƙe da tauhidinka, kana da komai amma sallah. Arihna bis salati ya Bilal. Manzara masu sallan cewa yake, "Bilal, a kira sallah, wai lokacin bai yi ba ne, mu samu natsuwa, mu samu farin ciki." Wa ju'ilat qurratu aini fi salat. Manzara masu sallama daɗin duniya gaba ɗaya bai ji shi sai in yana sujada yana sallah. A nan ne yake shiga wata aljanna ta ni'imar duniya da natsuwa, saboda ne yana gaban mahaliccin sammai da ƙasai. Mu kula da sallah, mu bata lokacinmu. Masu kula da sallah ma mu ƙara kulawa da ita. Ka aje komai sanda ka kabbarta sallah, ka zama da concentration da mai da hankali. Idan ka inganta sallarka, daga satin da ka inganta sallarka, ina roƙon ka ba zuciyarka labari, din ba lallai mu haɗu ba, ka ba ta labarin me ka fara ji yanzu bayan ka inganta sallarka. Ka inganta alwala, ka inganta tsarki, ka inganta alwala, ka inganta khushu'i da shigowa masallaci, ka kula da jam'i. Idan ka kabbarta sallah, ka halarto da Allahu akbar. In ana karanta Fatiha, ka halarto da zuciyarka, karanta sura, ka yi ruku'u, cikakken ruku'u da natsuwa, ka yi tasbihi. In ka kife, ka ji cewa ba ka so a ɗago saboda kana ganawa da Allah. Kai sati a haka, za ka ba kanka labarin daɗin da kake ji, kuma za ka yi nadamar sakacin da ka yi a baya. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.